وما صبرك إلا بالله.
Menene?
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Da za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, shi ya fi alkhairi a wajen Allah. Kuma kada ka zauna cikin kunci game da irin abin da waɗannan wato mutanen Makka suke cutar da kai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suke kuntata maka na maganganu, su kuntata ma mabiyanka, su kuntata ma mabiya mata, su zo cikin taron mutane, a tara mutane, ga ainihin wato bayi suna nan, mace tana nan, a ce ta ce ba ta son Annabi Muhammad, ta zagi Annabi Muhammad, ta ce ba za ta zagi manzan Allah ba. Kai mijinta zagi manzan Allah, ya ce ba zan zaga ba. Ɗanki zaga, ta ce kar ka zagi manzon Allah, ka yi biyayya. Suka hana mijin ruwa, mijin nan kishi ya dame shi, wala mijin nan sai ya mutu. Sai suka ce mata, Amru bin Hisham ya ce mata, to kin ga mijinki ya mutu, inda kika tafi nan ke ma ki zage Muhammadu, ki zage shi kuma ki ce baki a addininsa. Ta ce in dai wannan ne ba zan zage shi ba, kuma ba zan bar wannan addinin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka ce mata, to tun da haka ne, sai ya ce mata, ab, ai kina son shi dan kin gan shi kyakkyawa, son shi kike yi, ga mijinki ya mutu, ai kin ki kina son shi ne shine. Sai ta yi hak, sai ta tuba mishi nyawu, ta ce wato kai fasiki ne. Da ta faɗa mishi haka, sai ya karɓi mashi a cikin 'yan kallo, ya karɓa, sai ya zo ta bayanta, da ya daɓa mata mashin, sanda ya fito ta kan maranta. Ita ne farko da ta fara mutuwa a musulunci, Sumayya. Ya yi wannan, ya ce ɗan kuma kai, ko kuma ka ce ka zagi Muhammadu ko mu maka lalas da wuta, ko ka zagi Muhammadu ko mu maka lalas. Kun san lalas ko? Karfe ake sakawa a wuta ya yi jazir. Ko kun zo kun samu addini ma a sauƙi, a bulus. Wallahi in ba wahalar addini, in ba yunwa ne za ki ji ba, baki breakfast ba kafin a tashi makaranta, ko wahalan azumi ba, ai ko al'umma na ƙarshen nan wallahi ba kwa wahala. Me kika yi wahalan addini? Gaya mini wahalar da me kika yi. Ga abinci, ga white rice, ga semovita, ga semolina, ga kayan sakawa, ga sukari, ga barkono, ga attarugu, ga masoro, ga shambo, ga tattasai, ga attarugu yar miyango, ga attarugu yar gida, ga abada Allah. Wani wahala kike sha? Ga ya mini wani wahala kika sha? Kina zaune babu wahala. Wata ma tsaban daɗi ma ya yawa. Billahi lazim, ku tambayi tarihi mutanen Madina, ruwan da suke shan ruwa, ba ruwan ma lokacin da suka je da farko ana zuba haila, inda ake zuba dattin haila, dattin abu ake zubawa, musulmai babu ruwan da za su sha. Wani wahala kika sha? Kina da gazal, kina da fankeke, kina da jambaki, kina da kwalli, kina da kwalli 'yar Madina, kina da kwalli 'yar Najeriya, kina da kwalli 'yar Ghana, kina da kwalli 'yar Nijar, kina da kwalli 'yar Kamaru. Wani wahala kika sha? Hijabai akwai toyobo, akwai fari. To wani wahala kika sha? Ba ki girmama mijinki ba. Ga masara. Kai, bari muku tambaya, ku tambaye iyayenmu na da, don Allah ku tambaye 'yan 70s. Iyayenmu na da fa ba injin niƙa fa. Na gode yaya. Ka ji ko? Kuna zaune yanzu ga inji, Canisawa sun yi inji ana sayarwa ko ina. Ga injin niƙa, in kin je za a surfa, injin ne zai surfa. Wata ma sai ta ce min kan mi ekkata butali, wallahi ba na cin masara, wallahi ni kan wahalan masara nan yayi wahala, min kan mi yiɗi marori, shinkafa nake so. Ku ni'ima, kuna nan kuna cikin jin daɗi. Wallahi ku gode wa Allah. Wata da wuya maka ga tana shan ruwan rijiya, sai dai fiye wata.
Wata sai na gora ma.
Ruwa kawai yana gudu a lambatu, an yi ruwan sama kawai yana gudu a lambatu, wani fa shine zai kwasa kawai sha, kuma ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi sallah, ya yi wanka da shi. Wallahi wani ruwan da mutane suke sha, wankin kayanki wallahi ba za ki wanke ba. Amma ku ba za ku gane wannan ni'imomin ba. Kullum wai ku kuna zuwa sai kun zama masu kuɗi, kun zama kaza kaza. Ba daidai ba ne wannan. A canja wannan salo, ku kyautata ma mazajen ku. Don haka idan mutum yana zaune a gidan duniya sai aka cuce shi, Sai ya rama daidai gwargwadon abin da aka cuce shi, ko ya ɗauki mataki daidai gwargwadon abin da aka ya ɗauki mataki kuma da gaskiyansa. Don haka da ya yi kuma sai aka zo aka sake nuna mishi fin ƙarfi, Allah ya ce to zan taimaki wannan mutumin.